Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri, inda yau muka karɓi bakuncin fitaccen matashin nan kuma ɗan gwagwarmayar siyasa, wato Honorable Alwan Hassan. Honorable, barka da zuwa Dokin Karfe TV.
Barka da Albashi.
Ya gwagwarmaya?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Mun ga gabatar da wani taron manema labarai. Shin me aka tattauna a wannan taro?
Na farko dai maganar appointment ɗin Injiniya Ramat. Yau wata 2 tun majalisa tana hutu, shugaban ƙasa, kaji announcement da ya yi cewar an ba ma Ramat NERC, da wato National Electricity Regulatory Agency. Suna hutu, aka ce a bari sai sun dawo, saboda dole sai majalisa ta tabbatar da aikin sannan zai shiga ofis. Ya jira lokaci, aka dawo, aka Senate President ya yi announcing, ya tura takardar shugaban ƙasa ma kwamiti na sanatoci guda 42. Suka kirawo Ramat, ya je, suka yi screening ɗinsa, suka yi mishi tambayoyi, ya ansa, ya ba su CV ɗin shi, ya ba su bayani akan abin da ya sani a electrical engineering. Suka tabbatar da cewar zai iya aikin, suka rubuta report tun da haka yake dama. In za ka ji lokacin da Akpabio ya faɗa, ya ce su je su gama su dawo mishi cikin sati 2. Suka mai da report na cewar Ramat ya cancanta a bashi wannan kujera. Ranar 22 ga watan Oktoba aka saka a cikin order paper. Order paper ita ce takardar schedule na sanatoci in suka zauna, abubuwan da za a yi a ranar. Ana cikin haka sai suka ce ba za su yi ba. Suka ce ma Abaribe ya je ya yi disqualifying ɗin Ramat.
So amma menene dalili?
Babu wani dalili. Su gaya mana, shi muke nema dalilin. Abaribe ya ce, don me yasa zan yi disqualifying yaro ya iya? Kwanan nan na yi 70 ko kuma zai shiga 70.
Shi Sanata Akpabio kenan?
A Abaribe daga Enugu, sanatan PDP daga Enugu. Ya ce ba zai cire ba. Sanatoci sun yadda. Mun tambayi yaron nan, zan tura ma videos ɗin tambayoyin da sanatoci suka yi masa ya ansa. Shekararsa 40 da PhD. Ba zan iya yin wannan abun ba haka kawai. Na raba ma kowa a sanatoci sun ga report ɗin da muka yi, kuma in tashi in ce na yi disqualifying nashi akan me? Ya ce sai dai zan iya fita in ba ku guri. In aka kira ni a ce bana nan, amma ni ba zan iya cewa zan yi disqualifying nashi ba. Yana fitowa ya kira Ramat ya ce, to ka je siyasar ku ta Kano ka gyara da mutanenka. Tun daga nan ake fama har yau albashi.
So amma ku me kuka yi a binciken ku, me kuka ganin ya haifar da wannan?
Akwai zarge-zarge da yawa akan Barau.
Bara Sanata Barau Jibrin.
Sosai. Yaya kana ɗan Kano, shugaban ƙasa ya baka aiki, ɗan Katsina, ɗan Katsina mutumin arziki, ya ka CV ɗin ɗan Kano, ya ba ma shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya amince da CV-nsa, ya ɗauki aiki ya bashi. Kano muna da mataimakin shugaban majalisa. A ce duka wannan lokacin Abaribe ya ce babu sanatan da ya kira ni kafin ma screening. Tunda mun saba suna irin wannan lobby din. In aka ba wa naka ɗan state ɗinka, zaka kira kwamiti ka ce naku ne, kaza kaza. In gaya ma wata magana da za ta baka mamaki, duka sanatocin ba wanda ya kira Abaribe akan Ramat sai Sanata Hanga. NNPP, Sanata Hanga.
Sanata Rufai Sani.
Na rantse ma da Allah. Abaribe ya gaya masa. Ya ce shi kaɗai ya kira ni. Ka zo mu yi ma screening. Ya suka yi screening aka gama, shi kenan, ya kai report, wannan abin ya faru. Ba mu ƙara jin magana ba. Yau wannan magana haka, gobe wata magana, kullun zarge-zarge. Ka gane? A ce za a cire, a ce ba za a yi ba, a ce za a yi. Inda maganar da za ka ji yau daban, gobe maganar da za ka ji daban. Kana da deputy senate president.
Amma me binciken ku ya gano kan wannan abu?
Abubuwa da yawa. Mun ga zarge-zarge da aka yi na baya, irin na su cire Gwarzo, irin na su cire Shati, Ka gane? A duka an zargi Barau akan wannan abubuwan.
So amma dukkansu kuna da shaidar wannan abin da kuke zargi din?
Ai abu ne zaka ga yana faruwa akai akai. Ba wata yanzu zan baka misali. In da gaske Barau yana son abun nan, wallahi wallahi ba wanda zai taɓa Ramat a cikin Senate. Mun sani, mun san yadda abin yake. Wallahi idan yana so, wallahi da sun dawo a satin da suka dawo zai confirming nashi. Zai lobbying ɗinsu ga baki ɗaya su kuma yi cewar nashi ne. Amma ko kwamitin bai kira ba. In fact, sai ya tura ma kwamitin ya ce a ce musu kada su yi screening nashi.
Shi Barau ɗin?
Eh, akwai wani suna za a kawo daga presidency. Sai Abaribe ya ce ba zan ba ku sati 2 ba, zan ba ku sati 1, a je a kawo sunan. Ba a kawo suna ba, ya screening ɗinsa. Menene Ramat ya masa? Menene 'yan Kano suka yi ma Barau Albashi? Kana neman gwamna sai kowa ya karye. Babu wanda zai samu wani abu a Kano saboda kana neman gwamna 2027. Da haka zai mana gwamna shugabanci? Da haka zai mana shugabanci? Albashi. A ina ka taɓa jin an yi haka? Waye Barau ne? Saboda Allah. Da zai zama kowa zai gaya maka ga kash akan Barau.
Amma ba a zargin kamar akwai wani abu da ya taɓa haɗa su da shi Ramat ɗin?
Ko akwai wani abu na siyasa, yanzu gaba yake da Ramat. Ba abun da ba zai haɗa mutum a siyasance ba. Yau mun yi faɗa, gobe mun shirya. Amma ba babban abu irin wannan ba. Ya ɗauka ya kai maka takardar shi ta aiki, ya tsuguna ya baka. Ya gaya maka kai ne shugaba. An zauna an yi magana, an ce kai ka je kai, an baka wannan project ɗinka ne. Kullum sai maganganu kala-kala. Sai maganganu kala-kala na banza. Kuma mai shiru. Albashi. Kano? Ni ba zan taɓa neman wani aiki a gwamnati ba, bana nema. Balantane wani ya ce wai zan taso ya ture. Abin da nake nema a wurin Allah nake neman shi, ba wanda ya isa, ba Barau ba. Ba wanda ya isa.
Amma shi yanzu Barau ɗin ya magantu kan wannan zarge-zargen da ake masa?
Wallahi ban sani ba. Ban sani ba. Abin da muke so mu gani kenan. Idan zargin ba gaskiya ba ne, mu ji ya ce an yi confirming nashi. Deputy Senate President.
Ku yanzu mu wani matakai kuka ɗauka ganin cewar an
Wannan su ne matakan da muka ɗauka na cewar za mu dinga tonan sililin cewar shi ne baya so. Kawai wannan ita ce magana. Babu wani dalili.
A lokacin da shi sanatan, wancan sanata na kudancin Najeriya ya yi wannan magana, shin ya ba ku hujjoji na cewar Barau na ɗaya daga cikin wanda suka hana a yi screen ɗin Ramat?
Idan Abaribe ya buɗe baki ya ce siyasar Kano ce, ka je ka shirya da waye da waye 'yan Kano a cikin Senate. Waye da waye sanatoci a cikin Kano? Kawu Sumaila ne sai Barau. Su biyu ne. Tun da ya ce masa siyasar ku ta Kano ce, ka je ka gyara, waye? Zargin waye? Ka gane? In ma Kawu ne ke da matsala da shi, Barau ya kamata ya gyara.
Amma an gano wanda shi Barau ɗin yake maganar cewa za a kawo suna daga fadar shugaban ƙasa.
Mu duk ba mu ji wannan ba. Ina yake to? Ina sunan? Ina sunan? Yau ko shugaban ƙasa ne ya ce kai, ina ga kaman bari in canja ma, bai kamata Barau ya je ya tsaya ba. Project ɗinsa ne. Bai kamata ya je ya tsaya ba. Da ya je ya samu Abban Bichi ya ce an ce sai na nemo kuɗi harkan nan tunda na samu appointment saboda ɗan babba mu mutane. Ya ce kada ka ba mu kowa ko sisi, ni zan yi ko nawa ne zan ma Akpabio magana ai maka.
Wa ya ce ya nemo kuɗi?
Barau ne ya ce masa ya nemo.
Barau ya ce shi Ramat ya nemo?
Kwarai kuwa, ran da zai kai shi wurin Akpabio a cikin lift ya riƙe hannun Ramat ya ce masa kana da kuɗi? Ya ce ranka ya daɗe, a ina nake da kuɗi ga ka? Me nake da shi?
So mutane za su ga cewa Barau a matsayin shi wanda yake da kuɗi yake raba kuɗi, bai kamata a ce ya nemi.
Abin da zai baka mamaki kenan. Suka je ya kai shi wurin Akpabio suka gaisa da Akpabio ya ce masa Ya ce masa gashi nan namu ne, dan garinmu ne, kaza kaza, kai masa da sauransu.
Amma akwai kuɗin, akwai adadin kuɗin da ya nema?
Aka fito washe gari ba a yi ba. Aka kwana 2 ba a yi ba. Ramat ya ƙara komawa masa. Yaya wannan abu haka? Gashi na samo dala 50,000.
Shi Ramat ya Barau.
In gani Eh, sai ya ce ba za ta yi ba. Ba za ta yi ba, amma ga Lado nan, ka kira Lado.
Sanata Lado.
Eh, ka ce ya maka appointment ka kai shi. Da ya fita, tunda an ce ba za ta yi ba, sai ya gudu wurin Bichi.
Sai ya je ya samu Bichi, ya ce ga abin da na samo, ga abin da aka ce a ƙara. Sai Bichi ya ce, ya za ka ba da kuɗi? Appointment ɗinka project ɗin Kano ne, Ramat. Ni zan je in samu Kwarai.
Shi Abba Bichi.
Ni zan je, ban taɓa ganin sa ba, ban taɓa sanin shi ba. Ban taɓa ganin shi da ido ba, sai dai in gan shi a talabijin. Ban san shi ba. Ya ce wannan project ɗin nawa ne, Ramat. Gobe zan ɗauki yayi, za mu je mu samu Akpabio. Yaya za a ba ɗan Kano appointment kuma a ce za a ƙwace? Me ya yi? Babu wani dalili. Shine washe gari aka tashi da rigimar House. Suka ce sun tafi hutun sati ɗaya. Ka gane? Dole Bichi zai zama busy. Ba a samu an ji menene matsalar ba. Ita ce muke ciki har yau, Elbashi. Muna da deputy senate president.
Amma shi Ramat ɗin da ya je wajen Bicin, Bicin shi ya bada kuɗin ko kuma shi ya fafutuka?
Bai ba da kuɗi ba, Bichi ya ce riƙe kuɗinka. Ba ma buƙatar.
Ba kwa ganin ko dalilin rashin bada kuɗin ne?
Ya ce in ma menene za a yi da kuɗi, ni zan yi da kuɗi. Ba za ka ba kowa kuɗi ba, za a yi confirming naka. Ai an riga an gama tunda kwamiti sun ba da takarda a kanka. Babu wani matsala, zan yi ma Akpabio magana. In dai Akpabio ne matsala. To me haka?
Ba kwa ganin abin da ya Akpabio shi ya Barau?
Kwarai kuwa. Ai akwai babban zargin cewar Discos da Gencos sun ba su dala miliyan 10.
Kanka a tabbatar da Ramat.
Kada a tabbatar da Ramat. To me wannan? Dala miliyan 10 mai za ta yi musu? Ku lalata ma yaro. Allah ya ba shi gurin da zai wa ƙasarsa aiki. Za ku lalata. Allah ya sauke.
An ce ma'aikatar da aka bashi ma'aikata ce wadda ana ma kwatanta tafi wata tafi mukamin minista. So baka ganin cewar shi in ta tabbata zargin da ake wa Barau, baka ganin cewar in ya bari aka tabbatar da wannan kujerar ta Ramat kamar barazana ce a wajensa, musamman in ba shi baya tare?
To amma yaya zai zama barazana a gurinsa? Ramat zai ya ce yana neman gwamna ne? Ramat bai ce yana neman gwamna ba. In ma Ramat ya ce yana neman gwamna, ba Allah ke ba da mulki ba? Ya faɗa a Kur'ani. Yanzu wani daga kudu, Enugu, shi ne ya san akwai Allah. Amma Barau bai san akwai Allah ba. Elbashi.
So amma idan muka dawo kan batun T Gwarzo, akwai zarge-zarge da ake ta cewa Barau kusan shi ne ya kori T Gwarzo. Shin me za ka ce akan wannan?
Barau shi ya kawo replacement ɗin T Gwarzo. In yana da ƙarfin kawo replacement ɗin T Gwarzo, ya yi magana a bar T Gwarzo mana. Ita ce magana kawai. Common sense zai gaya ma. Shi ya kawo replacement ɗinsa, shi ya kawo wanda ya maye gurbinsa. Idan yana da matsayin da zai kawo wanda ya maye gurbi, ya kashe wannan zargin da ake yi, ya ce a bar T Gwarzo.
Idan ta tabbata cewa duk zarge-zargen nan da ake wa Barau sun tabbata gaskiya ne, a tunaninku menene dalilin da yasa yake wannan abu?
Mun bar shi da Allah wallahi, shi kaɗai ya san.
Ko saboda kujerar gwamna da yake nema?
Ita ce. Kada kowa ya samu wani abu ya zamanto shi kaɗai ne zai kai da kuɗi a hannunsa ya ci gwamnan Kano. Tunda duk za mu makance. Ko kuma hannayenmu za su bushe, ba za mu yi zaɓe ba. Ko kuma bakinmu zai rufe. Kai kana ga ya taɓa wannan kujerar ta Ramat. Duk inda na ga mic ba sai na criticizing Barau ba. Duk inda na samu mic sai na yi criticizing nashi. Ya taɓa ta. Kada a yi.
Akwai 'yan yankin Kano ta Arewa da ake ganin cewar za su nemi gwamna, irin su Murtala Sule Garo, irin su Abba Bichi, ga Barau ɗin.
Ni wannan maganar da nake gaya maka ba maganar gwamna ta kawo ni ba, maganar Ramat ta kawo ni. Kuma in ma maganar neman gwamna ne, waye ya cancanta mu ba mu gwamna? Abba Bichi a cikinsu da ka kira.
Idan ka kwatanta mu'amala
Abba Bichi. Because shi ne za ka ji an ce yana da mu'amala da mutane, yana da alkhairi. Kuma a lokacin da ake rububin Kwankwasiya a garin nan 2023 ya ci constituency sa. Saboda me? Saboda za ka ji sun ce yana musu aiki. Abin da muke buƙata kenan. Ba maganar gwamna take muke ciki ba, ba ruwana da wanda zai zama gwamnan Kano. Ba ruwana da shi. A zo mutum ya yi gwamna, in ya yi da kyau kansa, in bai yi ba da kanshi.
Wace
Amma yaya za a ce shugaban ƙasa kullum a arewa, in manyan arewa suka taso zaka ji suna cewa ba a ba mu arewa dama. In dan kudu na shugaban ƙasa ba a ba mu arewa dama. President Bola Ahmed Tinubu mutum 28 including Ramat ya ba mu federal appointment a Kano. Kano kadai mutum 28. Sai kuma wani ya zo ya hana. Kuma wanda ya kamata a ce ya tsaya an gyara shine ake zargin yana hanawa.
Honorable, wani kira za ka yi ga manyan arewa, musamman ma jihar Kano, waɗanda Suke irin tauye, in sun ga za a ba wani matashi da yake tasowa, suke tauye shi, za su yi ƙoƙari duk yanda za a yi su hana, su ga cewar sun hana.
Duk abin da kai sai an maka ko an ma ɗanka. Wallahi. Babu yadda za a yi ka cuci mutum Allah ya baka. Mun sani, mun gani, duka wanda ya cuci wani sai da Allah ya bi mai haƙƙinsa. Ko a duniya ko a 'ya'yanka ko kuma in kun je lahira, in dai ka yarda da Allah, ka san ana tambaya. Saboda haka idan ba su gyara ba, su yi wa kansu. Mu da muke da dama, duk wanda muka ga za a cuta za mu yi magana. Ramat abokina ne kuma na san zai iya. Da na san Ramat ba zai iya ba, ba zan yi wannan abin ba. First class product ne tun daga BSc shi. First class product tun first degree. Ya yi masters first class electrical engineering a Kano, PhD holder. Sa a bashi wannan opportunity. 'Yan kudu suna cewa ba ma makaranta, ba ma makaranta. Wannan ba shi ba ne abin da zaka nuna ma 'yan kudu ka ce ga ɗan shekara 40 mu ma. Shi ne zaka ture ka kawo wanda ba zai iya ba ka saka, saboda me? Saboda ba ka son wanda zai iya ya zama wani. Ko wani abu Ramat ya masa, an shirya, an ya riga ya fi shi, Allah ya ɗaukaka shi a bisa kan shi because yana deputy senate president. Menene kuma ya rage? Wannan sai ta lalata shi. Ba ruwan Allah wallahi. Idan Allah ya yi Ramat zai yi, wallahi sai ya kau da shi ya ba ma Ramat. Wallahi wata ran zai taɓa abin da Allah ya yi, wallahi sai ya kau da shi.
So, Honorable, a ganin takaitaccen fira ce, akwai shin wane kira za ka yi ko kuma in ce wace shawara za ka yi ga shi Sanata Barau Jibrin?
Wallahi bani da wata shawara kamar kawai ya confirming wannan appointment ɗin. Yana son kanshi da arziki. Wannan abun ya tabbata, wallahi in ya canja, wallahi albashi ba zan yi shiru ba.
Idan bai ɗauki wannan shawara da kira-kiran da kuka yi ba, wani irin mataki za ku ɗauka?
Ya je ya ci gaba, mu ma za mu ɗauka. Ai shi ma bai san abin, mu ma ba san abin da zai gobe ba, mu ma ba za mu gaya mishi abin da za mu yi gobe ba. Ya je ya yi, mun zuba kenan faɗa, mun dinga yin shi har illa masha Allah da Barau har sai ranmu ya ƙare. Ya je ya cire, ya je ya cire. Duk inda na ga wannan abun sai na kira sunansa. Kuma gwamnan Kano za mu tsaya, za mu yi da baki, za mu yi da addu'a, za mu yi da aljihunmu, ba zai yi ba wallahi.
Amma ba ka ganin cewar wannan abin ya samo asali ne saboda irin rashin haɗin kan membobin jam'iyya?
Kashi 90 na rashin haɗin kan jam'iyyar APC ta Kano Barau ne. Kashi 90 na rigingimun da suke cikin jam'iyyar mu a garin nan Barau ne wallahi.
So amma ya aka yi kuka sani, Honorable?
Ban gane, mu muna 'yan siyasa, muna 'yan party, 'yan jam'iyya, 'yan state ɗin, kace ya kai na sani. Duk wannan rikicin da kake gani Barau ne. To wai ni tambayar da nake so ma in yi, da wa zai yi campaign ɗin gwamnan ya ci? Ya yi faɗa da kowa. Duk wanda kai magana da shi zai ce maka ya masa kaza ko ya ture masa kaza. A kan me? Wani irin hassada ne wannan? Ya manta da cewa ga mai rabo taki ce.
So Honorable, muna godiya da wannan amsa ga gayyata da kai. Mun gode, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, na gode.
Yau, thank you.